Wannan kalman ƙwaya ɗaya ita ake buƙata ran da zaka bar duniya ta zama kalman ka ta ƙarshe. To billahi lazi ka samu pass, ba wani road block da zai. Idan kai sa'a ta raka ka lahira, ta zama ita ce abokiyar tafiyan ka zuwa lahira, to wallahi ba wani mala'ikan da zai sa gate sai da kai ya ce tsaya tambaye ka. Wallahi babu. So ita ne kalmar musuluncin fa. Idan mutum ya shekarar miliyan yana kafirci, abin da ake buƙata ya dawo musulunci kawai faɗe ta. Wallahi har ma manzo Allah ce da zaran ya zo ya ce yana so zai musulunta, kar kai magana wani wankan janaba, wani sallah, wani waye, duk aje su gefe. Maza maza alakana masa kalmar shahada. Kuma da zai faɗi kalmar shahadar nan yana faɗi sai ya faɗi ya mutu, ko wankan janaban ma bai yi ba, wallahi aljanna kai sai zai tafi. Wannan ka gane girman la ilaha illallah kenan. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam idan zai sahabbai magana akan la ilaha illallah, yakan faɗa, yakan ce qulu la ilaha illallah aksiru minha. Ku faɗi la ilaha illallah fa, ku yawaita faɗa da yawa da yawa. Manzo Allah bai cewa faɗa kaɗan, a da yawa, ka faɗa da yawa. Wata rana wanda daga cikin sahabban manzo Allah, Mu'az bin Jabal, ya ce wata rana ka kawai sai na ji ina jin ganin manzo Allah bayan sallar isha